Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 11, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Umman Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube wato Dariya Zalla TV domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari kamar yadda Afzal ya ɗau alkawari hakan ya cika. Ya zo ya ɗauki Amal ya kai ta shopping, amma kunya ya ƙi barinta ta ɗauko da abu ɗaya a ganin ta wai. Hakan ya zama rashin godiya. Ta ya a kan duk wannan ɗawainiyar da yake mata da kuma wanda zai yi mata a nan gaba a ce ya kawo ta shopping ta baje tana ta kwasar kaya, ai hakan ba zai yiwu ba. Lili, kina son mu yi faɗa ko? Yaya, wallahi ni da na san nan za ka kawo ni ma da ban biyo ka ba tun farko. Don Allah kar ka damu, ni ba na buƙatar komai. Ya ce Lilina, ni fa na kawo ki nan. Hakan ya zama laifi don ɗan uwa ya kawo ƙanwarsa ta yi shopping? Ta ce a'a, ba haka ba ne, kawai ba abin da zan iya ɗauka a nan ne. Ya ce saboda me dalilinki? Ba abin da ya yi miki kenan ko? Kin fi son ki saya online kenan ko? Ta ce a'a, waye ubana? Da sauri ta buge bakinta. Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Sai kuma ta yi shiru. Kin dai san rantsuwa ko? Kai ta yi saurin gyaɗa tana mai ƙare masa kallo. To wallahi Lili, muddin baki ɗauko da abu ɗaya ba, ki yadda da ni, a nan ɗin za mu yi ni babu inda za mu je, har ma mu kwana a nan. Yaya please kar ka ce haka, ta yi saurin faɗi. Ya ce wallahi da gaske kam nake, ya sanar da ita cikin tattausar murya. Yana kaiwa nan ya juya ya je ya zauna gun kashiya. Tsaye ta yi a gun jigun totally gaba ɗaya ma ta rasa me za ta yi. Daga bisani ta juya ta shiga bin sto ɗin da kallo, wanda ya ƙunshi kayan kwalliya ne zalla da turare da makamancin haka. Yau ake yin ta, kwata-kwata idan za a ƙirga abubuwan da ta san amfaninsu a shagon ba su fi guda 5 ba zuwa 6, to me za ta ɗauka don su rabu da yayanta lafiya? Can tunani ya faɗo mata, gun turare ta nufa. Tana turarenta ma ya kusa ƙarewa, binsu ta shiga yi da kallo tana mai buɗe tana shinshinawa don samun wanda ƙanshin zai mata. Can ta ɗago da wani an rubuta Prince a jiki. Ba ƙaramin ƙamshi turaren ya yi mata ba. Hakan ta sa ta yanke hukuncin cewa ta san ba zai yi tsada ba saboda ta gan shi ƙarami. A nutse cike da jin daɗi ta ƙura yayanta. Ta zo gun kashiya ta ajiye inda Afzal ke zaune. Daga gefe hankalinsa ya duƙufa a kan wayarsa sai faman latsa yake yi. Ta yi gyaran murya wanda hakan ya sanya ya ɗago kai. Ya ce ina kwandon naki, ya tambaye ta. Shiru ta bata ce komai ba. Kin dai san bana wasa da ke ko? Yaya gashi ai na ɗau wannan, ta furta cike da tsoro tana mai fito da hannunta da ta ɓoye a bayanta. Me wannan ɗin, ya tambaya yana bin hannun nata da kallo. Turare ne, ta amsa a taƙaice. A tunaninta zai hau yi mata ƙorafi sai ta ga yana murmusawa. Ko dariyar me yake? Ta tambayi kanta. Kawo a faɗa miki kuɗin shi. Ƙarasawa ta ta ba kashiya inda ya ɗau pointer don gano price ɗin shi. 11,765 shi ne kuɗin turaren, ya sanar da su. Da idanu ta bi shi da kallo domin mamaki. Sun wato ma kuɗinsa ya kai 11,000, ta ji kashiya ya ambata, ko dai ya yi ɓata ne. Ɗan wannan turaren da yake nan kamar a sa a hanci gaba ɗaya a ɓoye shi, shi ne har ya kai kuɗi haka. Lallai yanzu ta fahimci ma'anar murmushin da Afzal ke yi mata, ashe dai ya san tsadar turaren ne. Idan ita haushin kanta ma ta ji, shin me ya hana ta duba kuɗinsa? Ga shi an manna a jiki ma har da tiket nashi.
Akwai abin da za ki ƙara? Afzal ya tambaye ta cike da neman tsokana. Kashiya ɗan kawo wannan ɗin domin canja shi zan yi, ni ba na son shi. Ya ce ina wasa da ke ne? Yaya wallahi wannan ai almubazzaranci ne, ta yaya turare kaɗai har 11,000? Don Allah ka bar biyan kuɗin. Ni da na san haka ne ma yake da tsada da ban ɗauka ba tun farko. Shiru ya mata tare da zaro walet nasa ya ƙirga kuɗi ya miƙa. Don takaici Amal ji take kamar ta kashe kanta. Ta yaya ma za a yi ta fesa turaren har 11,000? Ai gara a baiwa mutum kuɗin ya biya buƙatunsu da shi. Godiya sosai ta yi mishi sanda ya sauke ta bakin lungun gidansu. Ta zo daidai da shiga gidan kenan sai ga Aminatu ta fito daga gidansu. Nan dai suka gaisa inda Azi ke tambayar ta. Take taya ta murnar cin jarabawar da ta yi yayin da Amal ta yi mata godiya. To daga ina kuma kika fito haka? Wallahi babu, ni da yaya ne muka ɗan fita. Oh baby, wannan yayan naki fa ba ƙaramin ji yake da ke ba. 'Yan unguwa har sun soma cewa wai saurayinki ne. Don girman Allah su rufa min asiri, ina ni ina yaya. Ta tambaya haɗe da zaro idanunta waje. Wallahi ba komi a tsakaninmu illa soyayyar da ke tsakanin 'ya da ƙanwa. To dai idan ta yi tsami ma ji, ta amsa mata cike da gatsini. Wallahi Azi ki yadda da ni babu komai, haba mana ki yi tunani da kanki, ina zan kai namiji kamar yaya, ke ma kin san ya fi ƙarfi na. Haka dai kika ce, amma wata soyayyar ai ba ta fi wata ba. Na amince da hakan, amma komin taurin kan zuciya ta san wanda za ta so ai. Ba yadda za a yi zuciyata ta soma son yaya da wata manufa. Ku da 'yan unguwa kawai hankalinku ne yake kaiwa na, amma ni sam ba haka ba ne. Ni fa ban ce komi ba, rana dai ba ta ƙarya. Tukunna me wannan kika riƙe sai ka ce ƙwai a hannunki? Ta tambaye ta haɗe da zuba a hannun ido da 'yan ledar da ta damƙe a hannunta. Amal ta ɗaga nan ta nuna mata, ai wannan ya fi ƙwai ma buƙata a adana shi. Ko me yasa ki faɗin haka? Ke matsalar ki ba wai a baki labari ba ne ki tashi sai kin ƙara gishirinki. A kai a baza na a unguwa, shi ya sa ma wani abun ba na son gaya miki. Haba ƙawas, wani asirin kika taɓa bani na yi miki haka? Ke dai kawai dai. Ta watsa mata harara, ki yarda da ni wallahi, ko Falmata ba za ta ji batun nan ba. Kawai yaya ya kai ni wani shago wai in ɗauki duk abin da ya yi min. Nan dai ta baiwa Azi labarin abin da ya faru. Baki a wangale cike da ƙin yarda Azi ta tsaya tana kallon Amal. Ita kan ma ta ƙi yarda sai da Amal ta nuna mata receipt ɗin. Wai wai wai, gaskiya yayan nan naki da gaske yake. Tab ɗin. Ai ke dai kawai ki bari hakan. Ai ba ma sai an tambaya ba, kawai abin da nake so shi ne na ji soyayya kuke yi. Gaskiya yayan nan naki yana son ki baby. Kuma kika ce ba komai a tsakaninku, da akwai ayar tambaya fa. Kin ga irin halin naki da ba na so ko? To afuwan ki yi haƙuri don Allah, ɗan ba na fesa turaren nan ko? Tab kin ma isa ni ban fesa ba sai ke ko wanka baki ba ki ce wani na baki ki fesa. Yi haƙuri mana ta yaya Afzal, ke in ba ke ba ma. Har a kai ki siyayya ki tsaya kina fulaku, kina ga abubuwa nan kala-kala a ciki amma ki tsaya ki ƙi ɗaukan komai. Gaskiya dai kin ba mu mamaki ko kaɗan. Ban san za ki iya yin hakan ba. Ai ko 'yan fiye da haka ne ma ya kamata ki ɗauka. Kin ga sai ki ba mu ni da Falmata. Eh na ji ɗin, matso kusa kawai in miki feshi ɗaya a hijabi. Amma ko ba. Haka dai suka yi ta jayayya a gun. Ita tana cewa ba za ta ba ta ta fesa ba sai dai ta fesa mata. Ita kuma tana ta taimaka ta ba ta. Da ƙyar dai ta amince ta ba ta turaren ta fesa. Kamar ƙwai haka Amal take tattalin wannan turaren. Da auren Afzal da Nazifa wata ɗaya kenan da kimanin sati 2. Afzal ya ga fa ba zai iya da siyan abinci ba kullum bayan gashi shi ba gwauro ba ne. Wannan ma a gefe, hutun da Nazifa ke samu ya soma yin yawa. Na farko ko shara ba ta yi ballantana mopping da goge-goge. Don haka Yanke hukuncin daga yau zai daina siyo abinci, ita ma ta zo ta dinga yi musu girki tunda Allah ya yi ya biya sadaki. Washe gari kamar yadda oganniyar taku ta saba, sai can 11 saura ta tashi. Ta je ta yi wanka ta goge baki. Ta fito sanye da kayan baccinta, gashin nan nata a hargitse. Dining ta nufa inda ta tarar da shi empty. Tsaki ta ta a zuciya, ba dai abincin Afzal ya ƙi ya sayo ba yau. Juyowa da za ta yi sai ga Afzal ya fito sanye da ƙananan riguna, sai buga ƙamshi yake. Hannunsa riƙe yake da wata ƙaramar jaka wadda ke mata nuni da cornflakes ya sha a ciki. Ƙaramin kwano gabansa ta sha da wuri lokacin ya zo shiga kicin ɗin tare da kama ƙugunta. "Malam, yau ina breakfast ɗina?" Ta tambaye shi cike da rashin kunya, ko gaisuwa babu. Banza da ita ya tare da niyyar bin gefenta ya wuce, inda ta sake shan gaban shi. "Ban gane ina maka magana ba kana mayar da ni kamar wata 'yar iska, ina breakfast ɗina yake?" Kamar wanda ba zai amsa ta ba ya ce, "Tun da kanki baya ɗauka ne, to ni ya kamata ki ƙyale ni. Abinci ne na daina siya, idan za ki fara girki daga yau ki fara a gidan nan." Murmushi kawai ta iya ta saki yayin da mamaki ya mamaye mata zuciya. Ko ƙala ta kasa ce masa, da kanta ta matsa mishi ya shiga kicin. Ya ajiye kwanon ya fice, sannan ta shiga ta dafa indomi shaf-shaf ta ci. Wajejen ƙarfe 3 Afzal ya dawo, ya ɗebo yunwar duniyan nan ya taho da shi. Da niyyar cin abinci ya tarar da dining empty. Banda plate na makaroni da ya sha haɗi da nama a cike a gaban Nazifa tana ci. Bayan nan ba komai sai kofin ruwanta da na juice. Nawa kuma fa? Ya tambaye ta. Bayan jan ajin da ta gama yi masa daga bisani ta ce, "Ban girka ba." Ba tare da ta kalli direction ɗin da yake ba ma. "Me na ce miki kafin na fita? Ba za ka Ta ce, Na dai san kafin ka fita, ka yi barazanar cewa ka daina siyo abinci, idan ba shi ba kuma ba zan iya tuna komai ba. To ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki, muddin kina zaune a cikin gidan nan a ƙarƙashina kike, kina ganewa ko? Kuma ba zan yarda da wannan rashin mutuncin da kike min a cikin gidana ba. Abin da ba zai yiwu ba kenan, ta faɗa tare da ƙyalƙyalewa da dariya da ya mugun kular da Afzal. Sannu masu gida, na yi maka rashin kunya, me ka isa ka yi haka? Iyaka ka ce za ka sake ni, don Allah to ka yi sauri ka sallame ni. Yanzu kai baka ji kunya ba, baka kalli tsabar cikin idanuna ka ce wai na zauna na dafa maka abinci. Ina gadara da ji da duk wani abun da kake ji da shi. Idan ban manta ba, bakin da ya ce a yi mashi girki yau shi ya taɓa cewa ba zai iya cin abin da hannayena suka girka ba. Sannan kuma yanzu kana faɗa, ka ga kenan hakan ya nuna wancan ma faɗan da kai kawai ƙarya kake yi. Ta ƙare magana tana zuba mai manya-manyan idanuwanta. Da ƙyar Afzal ya danne abin da yake cikin ranshi. Da abin ma ya ishe shi gaba ɗaya ya juya ya fice ya bar mata gidan. Don gaba ɗaya ba zai iya biye mata su zauna su yi abin kunya ba. Don ƙarshenta za ta sanya ya abin kunya. Amma kuwa ta guji ranar da za ta tura shi jikin bango. Da harara ta bi shi yayin da ya fice take furta, ta fi nono fari, ƙasa-ƙasa amma. A da ya yi niyyar zuwa gida gun Ummi, amma gudun abin da hakan zai iya haifarwa sai kawai ya wuce gidan su Amal, inda ya tarar da ita zaune a kan tabarma, tana ta bitar karatu. Sallama ya yi a hankali sannan ya shiga. Ta amsa masa daidai lokacin da ta kai ƙarshen aya, jin muryar kamar na yayanta. Yaya, ta faɗa cike da jin daɗi bayan ta tabbatar da cewa eh, shi ɗin ne. Sai dai sam ba walwala a fuskar shi har zuwa lokacin da ya ƙaraso ya zauna a kan bencin da ke gefen tabarmar da take zaune. Yaya, ina yini, ta gaishe shi tana mai ajiye Alƙur'anin da take karantawa a kan mazauninsa. Yaya, me ya faru? Ta kuma tambaya tana mai ƙare masa kallo. Lili, yunwa nake ji, ya sanar da ita tamkar wani yaro ƙarami. Yunwa kuma? Ta nanata, me ya faru? Nazifa ba ta gida ne? Jin ya yi shiru ta yi saurin miƙewa ta zarce kicin. Allah ya so yau shinkafa da wake da miya suka yi, ba tuwo ba kamar jiya.
Da sauri-sauri ta yi serving ɗin shi, ta ɗauko masa ɗaya daga cikin roba Aldep ɗin da ta haɗa ta ajiye mishi. Ga shi, Allah ya sa ka iya cin abincin gidan namu. A nutse ya shiga cin abincin yayin da ta ɗebo mishi ruwa a cikin wata plastic jug. Komawa ta yi ta zauna a kan tabarma haɗe da ƙura masa ido, tana mai mamakin yadda yake cin abincin a hankali duk da cewa yunwa ta addabe shi. Hakan ba ƙaramin burge ta yi ba, sai da ya cinye tas ya kora da ruwan nan da Aldep ɗin, sannan ya maido da kallonsa a kanta, inda idonsu ya haɗe. Murmushi ta sakar masa ta ce, "In ƙaro maka ne? Me kika mayar da ni kenan?" Murmushi kaɗan ta yi ta haɗe ta kawar da kanta. "Thank you Lili," ya furta, wanda hakan ya sa ta maido da kallonta a gare shi. Ta ce, "Yaya, ka daina min godiya, ban cancanci haka ba, kuma kai ka cancanci fiye da haka." Murmushin ya mayar mata, ya ce, "Ina mami?" ya tambaya. Ta fita gidan biki. Ya tambaya, "Papi fa yana ina?" Ta ce ya fita kasuwa. Yau ke kaɗai ce kenan a gidan? Eh, ni ina so in na gama ne na bita, dama sai na gama bitar karatuna sai na fita na bita, sai kuma na zo na ɓata miki shirinki ko? Haba yaya, ko kaɗan, kar ka damu, amma me ya faru? Game da me ya tambaye ta? Wa ya taɓa min kai? Wa ya hana min yaya na abinci? Shirin da ya yi ta yi zaton ko Nazifa ce, amma meye dalili? Nazifa ce? Nazifa ce ko ta tambaye shi a hankali, kai zalla ya gyaɗa mata. To me yasa? Ya ce, "Ni ba na son na ci gaba da magana a kanta, kin ji, ki yi haƙuri." Ta ce, "To shi kenan, na fahimce ka, amma dai ka sani haƙuri ya fi." Ya ce, "A'a, ni dai abin da na sani haƙuri na dai ya kusa ƙarewa. Ai yaya, sai kana haɗa da haƙuri, ka san mu mata muna da rauni. Rainin hankalin Nazifa ne ya soma yawa. Gaba ɗaya haƙurina ya soma ƙarewa. Yaya, ka dai ci gaba da yi, ka san haƙuri baya ƙarewa. An ce ai wata rana sai labari, ai ka ga Nazifa yarinya ce. Idan ban manta ba kai ka faɗa min cewa shekararta 17 fa. Wasu abubuwan sai kana ɗauke kanka kake haƙuri. Shi kenan Lili, ya wuce ai. Haka dai zama ya ci gaba da wakana tsakanin Afzal da Nazifa, sai dai abin da ya ƙaru ma. Tun lokacin rashin kunyar da ta yi masa ya daina shiga harkarta kwata-kwata, kowa zaman kansa yake a gidan. Har rana mai kamar ta yau kuwa kwana bai taɓa haɗa su ba. Girki dai Nazifa na yi duk da cewa ba kullum ba, amma tana yi ne daidai bakinta kaɗai. Shi ma Afzal ko da wasa bai sake taɓa kulolinta ba. Gado ba gwaninta ba, mun dai san hali irin na Afzal, idan ya yi fushi ba to cire abu yake ma gaba ɗaya daga ran shi. Yawancin abincinsa restaurant yake zuwa ko kuma ya je gun Ummi, wani lokacin kuma a gidan su Amal yake ci. Ana cikin haka ne su Nazifa suka buɗe makaranta za su suka koma makaranta, za su koma second semester. Ita daɗi kamar ya kashe ta. Dama zaman gidan gaba ɗaya ya ishe ta, yanzu sai ta ga wa Afzal zai dinga bari a gida, in dai ta fita to ta ce sai 6 za ta dinga dawowa gida. Da safe tsaf yau ta tashi ta shirya abinta, bayan ta karya ta leƙa falo ta ga Afzal bai nan ɗakinsa. Ɗakinsa ta nufa ta ƙwanƙwasa ƙofa, bayan ɗan lokaci ya taso ya buɗe, da alama bacci yake don wani duk idonsa ya kakkafe. Sanye yake da guntun wando zalla, wanda hakan ya ba wa Nazifa damar ƙarewa ƙirar jikinsa kallo. Wai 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 kawai take furtawa a zuciyarta yayin da ta kasa ɗaga idanunta. Lafiya kin zo ki yi min tsaye a bakin ƙofa? Ya tambaye ta yana mai tsamo ta daga duniyar tunanin da ta faɗa. Da sauri ta kaɗa kanta haɗe da kawar da kai yayin da ta shiga jin haushin kanta. Yanzu shi kenan Afzal sai soma jin kanshi tunda ya kama ta tana kallon shi ba ko ƙiftawa. Hakan shi ne ke damunta yanzu. Tsaki kawai ta yi ta ce, "Za ni makaranta."
Tunda ka yi gwanintar ɗauko ni daga gidan mahaifina, ya zama dole ka bani kuɗin break. Bayan nan kuma ina so a cika min mota da mai. Sai yanzu Afzal ya buɗe idanunsa da kyau yana mai kuma ƙare mata kallo. Yanzu da irin wannan shigan ne matar aure za ta fita? Lallai yau ya sake tabbatarwa Nazifa ba ta da hankali. Kallonta yake daga sama zuwa ƙasa. Na farko ɗaurin kanta ma ba mai mutunci ba ne. Ina ɗaurin nan, irin ɗaurin nan ne na ture ka gasiya. Shi ta buga ta matso da ɗan kwalin can. Gaba ɗaya gashinta ma kusan a nannaɗe yake a waje. Ga kuma kayan da take sanye da shi, wata matsatsiyar straight gown ce mai tsago a baya wanda ya bi surar jikinta duk daga sama har ƙasa. Ga ƙaramin mayafin da ta ɗauka wanda ya kasance shi ma ɗan ƙaramin gyale ne, ta nannaɗe shi a gefen kafaɗarta. Bai ce da ita komai ba, ya juya cikin ɗaki ya nufi gun safe nashi haɗe da sa password ɗin. Bayan ya buɗe ne ya ƙirgo kuɗi ya dawo ya miƙa mata. Amsa ta cike da wulaƙanci da taƙama, sai ka ce wa ba wacce ta zo tana tambayar shi abu ba. Da sauri ta shiga ƙirgawa, 6,000 ta tarar kafin ta kawo wata tunanin a ranta ya ce, 2K kuɗin makarantarki ne, 4K kuma ki yi full tank ɗin da ita. Yana kaiwa nan ya ja ƙofarsa ya rufe ba tare da ya ba ta damar yin magana ba. Mamaki ne ya mamaye Nazifa, don kuwa ko a mafarki ba ta taɓa kawowa a ranta Afzal zai ba ta kuɗin kashewa ba. Ko dai yana nufin ma har na gobe ya haɗa ya ba ta, amma ai da ya sanar da ita. A gida ma gaba ɗaya 1,000 mami ke ba ta, dama-dama ma daɗi ne yake ba ta 2,000. Lallai kuwa auren nan ya ɗan haɗu ta wani fannin. A makaranta Nazifa ce a zaune da ƙawayenta suna cin abinci a restaurant. Nana ce ta taɓa baki ta ce, "Amarya kenan, kin ga wani kyau da kika ƙara kuwa? Gaskiya angon nan namu yana kula da ke." To ba dolensa ba, ta amsa tana murmushi. Amma ya ganki yau da safe kuwa? Sosai ma, ai da shi ne zai kawo ni, ni ne na ce ya bari kawai ya yi baccin shi. Wani abu ne? Babu, ai na ga wankan da kika yi ɗauka ne sai ka ce ba matar aure ba. So kike ki ce wai mijina baya kishi na ko? Kusan hakan babe, kin ga Hafiz saurayinta da ake shirin yi masa aure, wallahi ko gyale ya hane ni da sawa. Sai na tabbata ya yi tafiya ne nake sa abuna, amma idan yana gari sam ban isa ba. Ɗan banzan kishi ne da shi. Sosai kalaman Nana suka tsaya wa Nazifa a wuya. Da biyu, amma ita ta yi wannan shaiɗanin shirin ne don ta ji ko Afzal zai yi mata magana. Sai ga shi kamar yadda ya saba manna mata hakan ko ya yi. Domin mutumin da ba son ka yake ba, ai ba yadda za a yi ya yi kishinka. Wai ma tukun me ya sa ta damu? Da ya yi kishinta da kar ya yi ma ai duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wajenta. Dagewa ta yi ta ce, "Ai da daɗewa na kula wannan Hafiz ɗin naki ɗan mutumin zamanin da ne, to me ya aibu a cikin sa gyale? Kuma kin ga baby na ya yarda da ni, ya san ko haka zan fito ba zan kula wani ba a waje. Ke dai ki binciki Hafiz ɗin naki, gani nake kamar ni bai yarda da ke ba ne ma shi ya sa. Haka dai kika ce, ga ankon nan fa, don abin ya kusan matsowa." Nana ta yi magana haɗe da shiga hotunan wayarta don nuna wa ƙawayen nata samfur ɗin ankon da za su yi. Nazifa ce ta soma karɓa ta gani. Na farko lace ne 15K, ita kuma za a sa a pre-wedding dinner, sai atamfar kuma ta hannu ita kuma 5K ce. Next material ɗin kuma na dinner da za a yi a Abuja shi kuma 10K ne, gaba ɗaya dai 30K. Kar ku damu. Kar ku damu da siya domin ango ya ɗaukar nauyin duka biyun da make-up na uku na manyan abokaina na manyan ƙawayena. Oh, ki ce mu soma booking ɗin make-up artist ko? Cewar Nazifa tana miƙa wa Adama wayar. Rumaisa ta ce, "Gaskiya dai wannan leshin ya yi, zuwa anjima insha Allah zan yi miki transfer kuɗin.
Ni kuma zuwa gobe ko jibi haka kun san Ummi sun yi tafiya, ba ni da isasshen kuɗi, cewar Hadiza. Nazifa ke fa? Nana ta tambaye ta. Ai ko a yanzu ma ina iya ƙirgawa na baki kuɗin. Kawai dai ina tunanin baby na ne, ta ya zan bar shi a nan na tafi Abuja? Anya kuwa zan iya? Su masu baby kenan. Wannan iya yin sai dai ki yi wa su Rumaisa ba dai mu ba. Kuma dole ma ki je. Take suka rushe da dariya ta ce, zuwa anjima zan miki transfer ɗin kuɗin nima. Can da yamma Nazifa ta dawo gida, ruwa ta watsa ta nemi vest da wando ta saka, ta ɗan sako ƙasan gwiwa dai vest ɗin. Ko kaɗan da kaɗan ta sa sannan ta shafa mai a kanta, ta kama a tsakiya ta tifke. A falo ta tarar da Afzal yana ɗan wasu aikin ofis ɗin. Kamar yadda ta saba ba sallama balle gaisuwa ta ƙarasa kan shi ta tsaye. Malam, ina da buƙatar kuɗi, ƙawata za ta yi aure, kuɗin anko nake so 30K, ɗinki kuma 15, sai kuma gudunmawa 20K. Sai dai yadda kuka san kurma haka ya yi mata wajen ko ɗaga kai ya kalle ta ma bai yi ba. Ran Nazifa in ya yi dubu kwan sai da ya ɓaci. A rayuwa ba abin da ta tsana kama a share ta. Malam, ya ina maka magana kana mai da ni mahaukaciya? Nan ma shirin ya yi mata. Gabansa ta shawo, malam magana fa nake. Sai dai shiru har yanzu zuciyar Nazifa kawai tafasa take. Fefar da ta ga yana typing content ne nashi a kwamfuta ta sa hannu ta fofce shi. Nan ya ɗago lissafsin idanuwan shi yana kallon ta. Ban gane ba, ina maka magana kana mayar da ni kamar wata 'yar iska. Da ba don ka yi gwaninta ba ka aure ni, da kana jin zan tsaya ina tambayar ka kuɗi ne har ma ka tsaya kana nuna min isa da taƙama. Wallahi Afzal kake kowa ka sani ba a tsiya ka ɗauko ni ba. A gida ban taɓa neman abu a ƙarƙashin iyayena na rasa ba. Saboda haka ba wani dalilin da zai sa na zo ina maka magana kana ɗaga kana nema ka manna min hauka. Ka bani abin da nake buƙata. Wallahi idan ka bari raina ya ɓaci na je gida na tambaya, kai ne da jin kunya a ce mutum ko riƙe mace matal ɗaya ya kasa. Tun ɗazun jira take yi magana amma ya ƙi, banda idon da ya kafa mata kamar hoto. Bayan ya gama sauraron ta daga bisani kawai ya wuce fefa nashi da ta ɗauke haɗe da miƙewa. Laptop nasa ya ɗaga ya shiga ya nufi ɗakin shi. Yayin da take bin sa a baya tana ƙorafi da surutu tana tabaici tana zagin shi. Ai da fili ma ka fito kawai ka ce ba ka da kuɗi, ba ka tsaya kana nuna taƙama ba an dai ji kunya a ce common kuɗin da take bai taka kara ya karya ba ya gagari mutum. Har a nan bai tanka mata ba. Yana kaiwa ɗakinsa ya shiga haɗe da muƙulli ya rufe. Ganin surutai da buga ƙofar nasa da take yi ba zai sa ya taso ya bata kuɗin ba, don kanta ta wuce ɗakinta. Washegari tun ɗaya ta dawo gida, ta dafa indomi ta ci sannan ta shirya tsaf. Ita ga ta mai iyaye, tunda miji ya hana ta kuɗi za ta je ta amsa a gunsu. Tana cikin shan ruwa sai ga Afzal ya dawo daga ofis. Ko me ya faru kuma yau? Shi ɗin da sai yamma yake dawowa, ko dai wata mantuwar ya yi ne, ta tambayi kanta. Yauwa malam ka dawo a daidai, za ni gidan mahaifina in tambaye shi kuɗin da ka hana mun. Zan nuna maka rijiya ba gun wasan yaro ba ne. Don haka ka ajiye banzan kuɗinka ba na so. Yana gama sauraron ta ya shige ɗakin shi. Fayil ɗinsa da ya mance ya ɗauko sannan ya fito. Wato kuma yau don munafunci don za ta gidansu shi ne har da sa babban mayafi ta lulluɓe jikinta haka. Lallai munafiki ya shiga uku a rayuwa. Afzal ya yi tunanin hakan a ran shi. Shi bai ma ɗaura ta a ka ba balle abubuwan da take yi su dame shi kamar yadda Amal ta faɗi yarinta ke damunta ga rashin wayo da tarbiyya. Isar ta gidansu ke da wuya. Sai mai gadi da masu aiki suke ta yi mata sannu da zuwa kasancewar ta ɗau kusan sati 2 ba ta leƙo su ba. Ita da Khalifa sai ka ce ba karnukan da suka saba haushi ba. Har da rungumar juna. Suna kewar junansu. Falon Dadi ta shiga inda ta tarar da shi da Momi suna zaune. Waje ta nema ƙasa kamar mai hankali sannan ta gaishe su cike da girmamawa.
Sosai suka ji daɗin ganinta cikin wannan kamilalliyar shirin. Bari ma Daddy da irin manyan gyalen da ya ganta. Ta lulluɓe jikinta da shi tun daga kanta. Ina Afzal, ko yau ba ku taho tare ba ne? Ya tambaye ta. Wallahi aiki ne ya yi masa yawa, in ba haka ba daman taron za mu taho, amma ko yana gaishe ku. Bari ma Momi, wai yaushe za ki sake kawo mana abincin nan naki ne mai daɗi? Murmusawa Momi ta yi cike da jin daɗi. Ita kan alhamdulillah Allah ya ba ta siriki ɗan arziki. Zuwansu sau biyu nan ne. Duk zuwansa ma sai ya yi wa Khalifa kyautar kuɗi, ita kuwa sai ya mata kyautar kayayyaki. Ki ce masa kwanan nan insha Allah zan aiko miki. To Momi, to bari in bar ku tare. Zan ɗan fita, Daddy ya sanar da su. Daddy, idan ba damuwa ina ɗan buƙatar wani abu ne. Me kenan Nazifa, akwai matsala ne? A'a, ta yi saurin amsawa. To madalla, ina jin ki. Daddy, ƙawata ce daman za ta yi aure. Ta fara a natse. To masha Allah, Allah ya sanya alheri. Ita da Momi suka amsa a tare. To Daddy, kuɗin anko nake so da na gudunmawa. To nawa ne? Ta ce ankon 30K ne, sai kuma na ɗinki 15K da na gudunmawa kuma 20,000. Momi, ai za ki iya tuna ƙawata da ta kawo miki bedsheet ko? Guda biyu a bikina, to ita ce fa. Tabbas Allah ya ba su zaman lafiya. Yauwa, to Daddy, ina ita za ta yi aure ai. To kin tambayi Afzal kuɗin ne ko kuwa? Ya tambaye ta. Gabanta ne ta ji ya yi mummunan faɗuwa, me hakan yake nufi? Kame-kame ta shiga yi, can dai ta amsa da a'a ƙasa-ƙasa. To ai shi ya kamata ki soma tambaya Nazifa, ba ni ba. Ban fahimce ka ba Daddy. Nauyinki ya tashi ai daga kaina tuntuni ya koma kan mijinki Afzal. Duk abin da kike buƙata shi za ki tambaya, sai idan abin ya fi ƙarfinsa ne zan iya taimaka miki. Nan ma sai na tambayi izininsa saboda kar a nuna masa rashin isa. Ina fatan kin fahimce ni ko? So kike ki tambaye shi? So ki je ki tambaye shi tukunna, idan ya nuna bai da hali, duk da cewa ma na san hakan ba zai faru ba. Amma idan abin ya juya hakan zan tambaye shi izini, ko nawa kike so ni kuma zan yi miki alƙawari zan baki. Allah sarki Daddy, sai na ga kamar hakan ya yi tsauri. Auren wata nawa ne da zan soma tambayar shi irin waɗannan kuɗaɗen haka? Ni dai gaskiya ina jin kunyar tambayar shi. Kuma ban da haka kullum fa shi yake bani na makaranta. Daddy, please ko na yau ne kawai ka bani, in ya so zuwa nan gaba mun sake sai na sake yi kamar yadda ka ce. Kuma idan na tambaye shi ba na son ya yi min mummunar fassara ne ya ce kuɗinsa nake so. Sam Afzal ba zai miki mummunar fahimta ba Nazifa. Afzal yaro ne mai hankali da tunani. Sosai ma kuwa Momi ta sanya baki tana mai gyaɗa kai. Ji Nazifa take kamar ta sa hannu ta kai tsaba takaici ta dinga kurma ihu. Yanzu bayan gorin da iyayen nata bayan gorin da ta gama yi wa Afzal ne, Daddy ke son ta koma ta sake tambayar shi. Cap, yau tana cikin wani yanayi da ta sani ma ko sama da ƙasa za ta haɗa. Ba za ta sake tambaya Afzal kuɗi ba, to menene mafita kenan? Da sauri ta sake kiran sunan Daddy. Ido Momi ta nuna mata alamar da ta yi shiru. To ni bari in shirya zan ɗan fita ne, idan kin koma ki gaishe min da Afzal. Ba don tana so ba ta amsa da to, Allah ya kare. Daddy na fita ta taso ta zauna a kusa da Momi. Momi, don Allah ki taimaka min. Da me Momi ta tambaye ta? Ta ce Momi, da kuɗin please. Wai baki ji abin da daddynku ya faɗa miki ba ne? Ba wai ana hana ki kuɗin ba ne Nazifa. Ki gane ba a son a nuna wa Afzal rashin isa ne ai. Ba zai ji daɗi ba. Amma yanzu ki gwada tambayar shi mu ji me zai ce. Ni ba na son in tambaye shi. Momi ta ce me dalilin ki haka? Momi ta tambaya da mamaki. Haba mana Momi, kin dai san halin Afzal. Ko dai halinki ba? Ki gaya min kin tambaye shi kuɗin nan da rashin kunya ko? Shi ya sa ya ƙi ya baki shi ne kika zo kina mana ƙarya ko? Ni ban ce ba.
Ja can ni zan haife ki ki tsaya kina min ƙarya ne? To wallahi ki ci gaba. To momi, ai ba laifina ba ne. Na tambaye shi ya hana ni, me kike son in yi? Ƙarya kike. Idan har a cikin girmamawa kika durƙusa kika tambaye shi, na sani tabbas zai baki kuɗin nan tunda dai Allah ya yi yana da hali. Wallahi ya yi kaɗan durƙusa a gaban shi ta furta ba tare da ta san yaushe hakan ya fito ba. Momi ce ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kika ce me?" Momi ta tambaye ta cike da mamaki. Wato rashin kin kunya ma kike yi mishi a gidan ko? To wallahi ki ci gaba. Ranar da ya illata ki, ke ce kika yi asara ba wani ba. Momi, please, ni in za ki bani kuɗin to, in ba za ki bani ba kuma ni zan tafi. Momi ta ce, "To ki tafi, kar ki sake dawowa, mara kunya kawai. A da na yi niyyar baki kuɗin nan amma tun da haka ne na fasa. Don haka ki je ki ba shi haƙuri cikin girmamawa ki tambaye shi. Idan kuma ba ki haka ba, to kina ji kina gani ankon bikin ƙawar naki ma da gudunmawar ba wanda zai miki. In ya so ki je can a yi ta gulmarki. Kin gani ƙawata ma ta haihu zan tafi suna. Don haka tafiya in kin je ki gaishe min da Afzal ɗin. Momi, don Allah kar ki min haka, ki yi haƙuri. Afzal za ki ba wa haƙuri ba ni ba. Tana kaiwa nan ta miƙe ko sake kallon Nazifa da ke kiran sunanta ba ta yi ba, ta wuce ɗakinta. Haka dai Nazifa ta ci gaba da zama a cikin falon. Ta rasa ma me za ta yi, ga shi ba kuɗin arziki ba ne a cikin akawun ɗin nata, ko 50K ma bai kai ba. Haka dai su Rumaisa suka sa ta a gaba a bikinta. Sai da kuɗin nata ya ƙare tas. Saki don kanta ta ja motarta ta fice ta koma gida. Tun isarta take tunanin yadda za ta ɓullo wa al'amarin nan. Don a gaskiya ba ta jin za ta iya yin abin da Momi ta ce ta yi. Ai ma zubar da aji ne idan ta durƙusa a gaban Afzal, ai sai ya fara jin kanshi, ya aza ya kai ne alhalin kuwa ba kowa ba ne shi a cikin idanunta. To ko dai ta fasa zuwa bikin ne, gab da lokacin bikin ta soma yi musu ƙaryar laulayi ne ke damunta. Kai amma fa ƙarya ba kyau. Don ko me yaya ne a ƙarshe za a zo a kama ta, haka kawai mutuncinta ya zube. To mene ne mafita kenan a gare ta? Share maganar ta ya na tsawon kwana 2. Bayan sati ɗaya Nana ta soma damunta da kira, tana tambayar ta ko lafiya. Ita ta ɗauka ma Nazifa ce za ta soma siyan anko, sai kuma gashi. Ƙarya Nazifa ta yi mata da cewa ta mance ne, amma nan ba da daɗewa ba za ta turo mata kuɗin. Haka dai suka yi sallama. Ɗakin nata ta shiga zagayawa tana tunanin yadda za ta ɓullo wa al'amarin. Sai dai ta kasa yanke hukunci. Komi daga ƙarshe dai ta yanke hukuncin kiran aminiyarta ko za ta iya ranta mata kuɗi kafin nan. Tana buga mata waya ta ce, "Baby, wallahi ni ma ba ni da kuɗi. Kuɗin ankon nan da ƙyar na samu na haɗa shi na ba da ɗinki. Shegen saurayin can nawa ya ce zai turo min kuɗi amma har yanzu shiru kike ji." Ta ce, "To bestie yanzu me mafita kenan?" Mafitar ki ɗaya ce kawai. Me fa? Kawai ki kwantar da hankalinki, ki sauke kanki kawai ki tambaye shi. Banda rashin kunya kuma. Haba bestie, yanzu wannan ita ce shawara? Sha-sha-sha kawai. Ai ba cewa na ki soma girmama shi ba, amma yanzu ki gwada ki gani. Maybe dalilin da ya sa ya hana ki don kin tambaye shi cike da rashin kunya ne. Kin dai san maza da son a girmama su. Ki gwada ki ga yadda hakan zai miki aiki. Kai bestie, anya kuwa ki tsaya kina taurin kai har lokaci ya ƙure miki mu ga inda za ki. Don kin san dai aikin su Adama ƙiris suke jira su yi ca a kanki. To na ji, zan yi tunani. Yauwa, sai an jima mama. Mama na kira na ma yanzu. Ta ce, "To shi kenan, sai an jima." Da haka suka yi sallama. Zama gu ɗaya Nazifa ta yi tana nazarinta bisa a hankali ne ko kuwa. Timing ɗin shi ta lokacin sallar isha daidai lokacin da yake kallon wasa ne.
Ƙwallo ne, ta fito ta leƙa, sai kuwa gashi nan kallon yake yi. A haka a hankali ta ƙaraso falon, ta tattara take-away ɗin da ya gama ci ta sa hannu ta ɗauke. "Ka gama ci ne, zan iya fita da shi?" ta tambaye shi cike da kissa. Kallonta ya tsaya yi na ɗan wani lokaci da tunani kala-kala na tafiya a kansa, ko dai aljanu ne suka shige ta ne, kai ya gyaɗa mata a hankali. Nan ta hanyar kicin ta zubar da su, a dawowarta har da ɗauko masa ruwa ta tsiyaye a kofi ta ajiye masa tare da durƙusawa a gefe. Shi dai Afzal banda binta da kallo babu abin da yake yi, ya kasa yin komai. "Afzal, na ce dama ka yi haƙuri game da rashin kunyar da na yi maka, ka ba ni kuɗin ankon nan please." Da mamaki ya zaro lumsassun idanuwansa waje, sai kuma ya sauri ya kawar da kanshi ba tare da ya ce komai ba. Afzal ta kuma kiran shi, ya ce, "Nawa kike buƙata?" ya tambaye ta. Bayan tsawon lokacin da ya ɗauka ta ce, "30K ne ankon, sai na ɗinki 15K." Ya ce, "Kawai ki faɗa min gaba ɗaya nawa ne, ba na son doguwar magana." Ta amsa, "Gaba ɗaya dai 65,000 ne." Ta amsa ƙasa-ƙasa. "Na ji," ya amsa sama-sama. Ganin bai kuma yin yunƙurin cewa wani abu ba ta numfasa. "Afzal, yau nake buƙatar kuɗin. Da daren nan nake so in je ATM. Cash da yake wajena bai kai kuma na bai kai ba. To in baka account number ɗina sai ka yi min transfer." Kamar wanda ba zai amsa mata ba ya ce, "To shi kenan, ki rubuta ki ajiye." Ba gardama ta ɗauko wayanta da ke kan cinyarta. "Ko za ka ba ni numban ka sai na turo maka?" Nan ma sai da ya ɗau tsawon lokaci sannan ya ƙirga mata namban nashi. A take a gun ta rubuta ta aika mai, shi ma ba tare da ya ɓata lokaci ba ya mata transfer ɗin kuɗin. Baki buɗe cike da mamaki Nazifa ta buɗe tana kallon cikin wayarta, yayin da ta kasa amincewa da abin da idonta ke gane mata. 70,000 ta furta a hankali, kai ta ɗago tana kallon shi yayin da ya mayar da hankalinsa kan tibin. "Na gode," ta sanar da shi. Nan ma kamar wanda ba zai amsa mata ba ya ce, "You are welcome," sama-sama. Miƙewa ta yi ta shiga ɗakinta tare da faɗawa kan gado cike da jin daɗi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.